Iyayenmu ne su. Ko a ko ina sai da mata. Yan uwa, ku bar na mata. Mata iyayenmu ne su. Mata iyayenmu ne.
So madalla, masu sauraron mu, kuna tare da mu ne daga nan trustradio.com.ng, kuma kuna iya sauraron mu a Radio Garden. Muna da tattauna batu ne da ya shafi 'ya'ya mata, wanda muke wato murnar zagayowar wannan rana ta 'ya'ya mata, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da 'ya'ya mata a duk inda suke a faɗin duniya. Malaman zan iya cewa ɗakin yaɗa shirye-shirye, barkanmu da dawowa. To madalla, kamar yadda muka yi magana, idan muka dawo za mu taɓo ne wato ɓangare na social media, ko kuma ce kafafen sada zumunta kenan, yadda yake tafiyar da rayuwar mata, amfaninsa da kuma akasinsa, da kuma a yadda ya kamata a ce an tallafawa ɗiya mace. Kin san a wannan rayuwar da muke ciki, Malama Zainab, Rukayya da kuma Amina, da yawa daga cikin mata, duk da dai an ce muna ɗaya daga cikin kuma wa'inda da yawan mu bama wa'innan kafafe na sada zumunta. To amma yawanci kuma wasu daga cikinmu idan muka samu dama, saboda yanzu in kika lura manyan wayoyi sun yi yawa. Akwai su da yawa, da wuya ka ga mutum ka tsallake shi killa bai da babban waya. Idan bai da shi, ko ba wai dan bai da shi ba ne, ko in ce ba wai bai samu a kasuwa ba ne, sai dai a ce ko rashin kuɗi da sauransu. To amma duk da dai yanzu zamani ya canza, da yawa mata suna nan, wasu sukan iya tallata hajojinsu da sauransu, wasu kuma sun mai da kafafen sada zumunta wurin sharholiyarsu. Abin da yasa na ce sharholiya, wasu wurin yaɗa tsiraici, ba wai sana'ansu suke yi ba, wasu yaɗa tsiraici, wasu maganganun batsa, wasu kuma ɗiban albarka suke wa kansu, musamman 'yan arewa. Wanda idan kika duba misali, barin ba da misali da irin kafa na TikTok. Idan kika duba shafin 'yan kudu, za ki ga abubuwa ne content masu amfani, ko in ce abubuwa dai masu amfani suke sa, yayin da 'yan arewan mu da aka san mu ma misali da kunya da sauransu, sai muka mai da kafan wurin bayyana rashin kunya. Idan wani dan siyasa ne ma, wata za ta fito ta kwashe mishi albarka. Babu dai wani tarbiyya da zaki ce, duk da dai akwai wanda suke amfani da shi ta hanya mai kyau. Na san kina kallo, Malama Zainab, ya kike fuskantar wannan al'amari?
To ni dai a kullum, Zainab, abin da yake bani tunani, yake sa ni tunani akan 'ya'ya mata, 'yan uwana mata, shine ko talle za a yi na wani kamfani ko na wani abu, za ki ga an nuno hoton mace tsirara. Amma namiji me yasa ba a yin shi yayi wannan tallan shi ma tsirara? To saboda haka mu mata mu ne muke zubar da mutuncin kanmu, ko ba gaskiya ba? To da kika kawo maganin shafukan Sada zumunta, shine na kawo wannan tallan ma yana cikin ɓangaren shafukan sada zumunta.
sada zumunta.
Sannan kuma ni a tunani na gani nake mu musamman matan Afirka mata ne masu hankali da nutsuwa da Da alkunya da kamun kai da mutunci.
alkunya.
To amma kuma kafafen yada zumuntan nan ya riga yana so ya lalata tarbiyyar 'ya'ya mata, 'ya'ya musamman matan Afirka din, ko ba gaskiya ba? Yanzu for example, ina son baki misali da matan Afirka. Matan Afirka ne wanda za ta kasance ma miji ɗaya, mata su huɗu ne akai, shi kaɗansa, wanda namiji ba zai taɓa yadda mata ɗaya maza biyu ko uku akai ba. Amma kin ga mace 'yar Afirka za ta yadda a aure ta, a sake kawo wata, a sake kawo wata, a sake kawo wata, har sau huɗu, wasu ma har fiye da hudun ma suna yi. Kuma a Afirka yana faruwa. Idan aka ce wannan addini ne, to wani ƙasan ma suna da addinin, amma kuma ba sa yadda a ce an haɗa mata a gida ɗaya. To amma mu matan Afirka muna yi. To ya nuna cewa mu mata ne masu mutunci da kamun kai da solidarity kenan za a ce ba, tunda yake har za ku iya haɗuwa ku kasance ku kaza akan namiji ɗaya. To ai kin ga solidarity ne kawo wannan. To amma yau sai gashi nan kuma kafafen yada zumunta yana so ya lalata mana wannan tarbiyya. Ki ga ya mace ta fito Tana zage-zage, kuma ba kya tunanin cewa ke uwa ce.
tana zage-zage.
Ko yanzu baki zamanto uwa ba, zuwa gaba za ki zamanto uwa, za ki zamanto uwar wani wanda shekara 100 in an ɗaga za a dube ki a ce ai maman wacce ne ko maman wane Ko kakan wane ne.
ko kuma kakan wane ne.
To ya kamata mu yi tunani. Kuma wannan yana kawo ko macen da bata da wannan.
Ra'ayin ta shiga wannan kafafen yaɗa zumunta kamar su TikTok ɗin ta yi rashin Kunya ɗin.
mutunci.
Amma ke a kasancewanki ke nau'in ya mace yar uwata ce, in kika yi kamar kin zubar min da mutunci ne, ni mai mutunci. Tun da yake in kin fito kin nuna wani abu daga jikinki, ai an san ni ma ina da wannan abu. To ni na rufe nawa, ke kin buɗe naki.
Kwarai, kuma gama ganin me ke faruwa.
Abin da nake ɓoyewan ke kin fito kin nuna wa duniya cewa gashi nan. To kin gani ma ya taɓa ni, ni da ban yi ba ya taɓa ni. Ballantana a ce kuma sauran mutane ko kuma in ce yara ƙanana. To saboda haka ina kira ga 'yan uwana mata, musamman matan Afirka
da ma arewaci, don gaskiya sun fi wannan, saboda 'yan kudu da wuya ki ga in kika shiga kafansu na TikTok ki ga wannan abin, sai dai abin da za su neman ma kansu kuɗi. Amma in kika zo arewaci, kin ga ba wai iya Najeriya ba, akwai 'yan arewa Hausawa da zaki gansu a ƙasashe, amma idan kika ga irin ɗiban albarkan da suke ma rayuwansu, zaki ce wa'innan iyayensu ba sa kallon su ne?
Kin gani, to shi ma karan kansa shi ma wani ƙalubale ne wanda ya kamata ita gwamnati ta shigo ciki a cikin wannan al'amari, tunda kin ga kamar a wasu ƙasashe.
Eh to, in kika ce gwamnati, ba zan yi manta ba, ita hukumar Hizba na jihar Kano kusan zan ce a farko ta shiga al'amarin sosai, wanda da zaran an ga wani yayi abu na batsa ko irin abin da ya kauce wa shari'a ko addini, yawanci takan kamo su ta hukunta shi har ma su ba da haƙuri, wanda daga baya kuma an daina ganin hakan.
To kamar kin ga kamar Hajiya Zainab, za a ce abin da ya fi ba da matsala wanda kuma 'yan arewacin Najeriya suke dandale tsarin su wasu daga ciki shine TikTok. To ya kamata gwamnati, ai akwai wasu ƙasashen da ba sa yin TikTok din.
So an hana ma.
Yawwa, to ya kamata gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari, kuma da iyaye ma. Mu ma iyaye muna buƙatan cewa mu yi ƙoƙari mu jawo hankalin 'ya'yanmu cewa fa kar ki yadda ki wannan abu, dan wani abun ma ya shafi daga tarbiyya ne. Idan har kina da tarbiyya, kin san cewa iyaye za su tsawatar miki, tsoro za ki ji. To amma ya za ki je kina nuna tsiraici ko ki faɗi abin da kika ga dama duk Ko ki zagi wanda kika ga dama.
Ko ki zagi wanda kike so.
A matsayin ki na 'ya mace, me za ki yi haka? Kuma a kasancewan ki ke uwa, kuma an baki daman cewa me yasa aka ce ka nema ma 'ya'yanka uwa To kin gani, to saboda haka ni ina tunanin cewa gwamnati ya kamata ta yi wani abu akai, tunda ya shafi taɓa tarbiyya.
ta gari. Akwai kalmar da kika yi na cewa ka nema ma 'ya'yanka uwa ta gari. Da yawa suna ganin cewa wannan kalma ne da ya kamata a ce gabaki ɗaya maza da mata suna amfani da shi. Saboda akwai lokacin da zaki ga gashi dai an samu uwa ta gari, musamman a ce budurwa kenan mai natsuwa da kamala da sauransu, sai ki ga namiji dai gashi ga kamar, sai ki ji an ce a ɗauko macen nan ta gari a bashi, wanda kuma ita idan ita ne a wannan halin zaki ji iyayen shi suna cewa ba za ka auri wannan watsatsiyar ba. Ba ki ganin wannan kalman ya taka rawa shi ma?
Eh, wannan kalman ya taka rawa, amma abin da yasa na kawo wannan saboda muna magana akan particularly ya mace, shi yasa na kawo wannan. Amma in kin tuna a baya na yi magana akan cewa
Saboda shi ma akan TikTok din akwai mazan da suna yi, duk da dai na matan ya fi yawa.
Na mata ya fi yawa. In kin tuna ai na gaya miki cewa ko talla ne za ki ga an nuno hoton ya mace tsirara.
Shi kuma namiji da kayan shi.
Yawa, da kayan shi. Sannan kuma in kika tuna na yi magana akan cewa malaman addini, hakkin ya mace da hakkin ɗa namiji daidai ne a addinance. To amma za ki ga an fi damuwa da cewa mace ta yi kaza, hakki in ta yi kaza kaza za ta shiga wuta, amma namijin ba a damuwa da gaya mishi hakan, hakan kuma yana ba shi dama ya yi abin da duk ya ga dama. To kuma sakamakon hakan yakan zamanto ya mace tana samun kunci a rayuwanta.
A Malama Rukayya, wasu da dama suna ganin cewa idan baka nuna fitsaranka da irin wa'innan abubuwa da aka yi ba, baka samun followers kenan, abin da suke kira mabiya. Ya kike ganin wannan al'amari, musamman wanda zaki ga ya fito ko yana sa wa'azi ko kuma wani abubuwa na ci gaban rayuwarki, ba like ba, wato ba a nuna miki so da ƙauna kenan da kuma mabiya? Ya kike kallon wannan abu? Kina ganin shine yake ba da tasiri da su matan suke irin wa'innan abubuwa?
An ce charity begins at home. Kin gane? Ni a nawa ni ba zan ce gwamnati na da wani abu da za ta yi akan wannan abu ba. Ni ga nake iyaye ne. Because idan yau A ita fitsara ne nata, za ki ga B har zuwa Z ba fitsara bai saboda me? Yadda aka ba tarbiyya. Tarbiyya na ɗaya daga cikin abu mai babban tasiri a wannan
society.
Eh, wannan society. Babu uwa ko uba da zai so ga 'yar shi na fitsara duniya na gani. Duk uwa na gari, uba na gari da ke da ilimi ya sani ba zai so ba. Sai da jahilai na tunda akwai su ko kuma masu tauye sani, su san sani su take, za su so su gani yana haka nan. Kuma in kika lura wannan abun gaskiya ni a ce kafin mace ta yi trending, kin gane, sai ta yi fitsara, Sai ta yi rashin kamun kai, ni ga nake yi kawai dai abu ne da Yahudanci ne. Yanzu kina gani yanzu nan in kin shekara kina a macen ki bai san fula ba, gwada sa kayan maza ki ce ki switching gender ki gani.
Yanzu
Har da international boy kowa zai so ki, za a yi funding ɗinki. Kin fahimce ni? So in ke dura abun kawai dai yan harkar Yahudanci sai ke maganar charity business, nake maganar tarbiyya a nan, because in kana tarbiyya na ƙwarai, kana da addinin, kaya karatun ka sani na ƙwarai, a wasu abubuwan ko ka so yi dan kaga wance ta yi, tarbiyyar nan ba zai bari kai ba.
So amma ai in kika lura, iyayen da dama sukan yi magana akan cewa sun yi ƙoƙari wurin tarbiyyar 'ya'yansu, amma lokaci shigowan kawaye da sauransu su suke bata musu tarbiyyar 'ya'ya. Ba ki ganin duk da dai ma wasu kawayen na kuka, sukan ce da sun bincike 'ya'yan na su, killa ita ma ita ce ma ta lalata su, babu laifin sauran kawayenta. Ya ke ganin wannan al'amari?
Kin san rayuwar nan, muddin kika ce ki rayuwa ki wanci abin da wancan ta zaki, kina fitar da matsala. Ni fa what I took personality as a person is ni na defining kaina, ni wace ce first, kin fahimce ni? Then kuma couple with the fact cewa irin tarbiyyar kika samu gidan iyayenki, kin gane, muddin mace na rawan kai, tana da kwaɗayi, ba ta kai aji kan tana da aje ta, definitely sai wani abun ya faru. Iyaye za su yi ƙoƙari su ba ya tarbiyya, su yi mata da za su iya yi, amma sai ga cewa ba wai ni ban yarda cewa wai kawai ta canza ne ba fa. Ni ban yarda, ni na believe ƙarya ne wannan, sai da ni na ga dama ya so ya san zuciyata, sai da kwaɗayi na, kin gane ne, shine kwaɗayi zai ke kaiwa ya baro kwaɗayi ne. Amma ba wani wai kawaye sun canza da kawaye nawa kai, kawai nawa kai, kin ga ina ne baka shiga ba, like kin ga gane. Amma who you are, once ka define who you are and you stood by it, is supportive. An kuma iyaye na da wani abu da kin gani yanzu kamar ba yana ƙoƙari wa mama mahaifiyata ba, kin gani, mahaifiyata ala kula ne, ina tafiye tafiye, ina tafiya wurare daban-daban, tana gaya min abu guda ne: ki tsoron Allah.
Ki tsoron Allah.
Dan ban yi ba. In ki na ƙwarai fa ki girba, in ki wanda ba na kyau ba za ki girba. In ban ganin ki, ana na ganki, duniya na ganin ki, kuma shi da duniya shi da kiyama. So ki tsoron Allah. So kin ga yau a ce komin dai wurin kika san zuciya ka, yau ana gaya maka, gobe a gaya maka, kin gane, you pick it. So Allah ya baka iyaye masu basira suka sani, kin gane ne, they play a crucial role. Kuma ke as a person kika tuna ne kika fito, shi sa ka ce charity begins at home and it never end there, because mun ke tuna where you come from, it will help you. Amma matan ki ga kiya suna iskancin nan, wallahi they are not influence people, they are not mutane suke da ilimin da waya. Ki ga mace da iliminta da wayewa da tana iskanci na wannan ashar for what, when I have things to do. No, magana gaskiya, za ki ga cewa almost of them, they are not learned haka nan, ba ni ilimi suka, maybe wasu secondary school, su primary school, wasu kawai da opportunity to be there. Amma duk mace mai hankali da iliminta, Ha ba kawai sai social media kama mace mace to get what, when I know I can use my own personality to get what I want.
Da take yi.
Kin fahimce ni? To in kin lura cewa matan yake gani a TikTok ɗin, ni ban ma ga matan ce yau wannan yau a duba profile ɗinta as a Nigerian a ce she's somebody ba. Wallahi there are nobody doing that.
To amma da kika yi wannan maganan, baki ganin cewa maganan ma shafukan sada zumunta ya ba da ya kawo matsala da dama wurin wasu matan, musamman waɗanda aka ba su mukamai a lokacin?
So kin ga mutane sun samu jahilci akan abun. So za su yi abin da suka ga dama a kai. Amma in yawancin matan da suke yin abubuwa a social media, inda sun san amfanin da ke cikin social media kuma ana arziki ta wajen social media, ba za su yi ba.
Bari in baki misali da mai sunan wani abu dai lem haka, wanda shine ya fara kaiwa miliyan 100 a TikTok. Ba abun banza yake yi ba, ba fitsara yake ba, kawai in aka yi abu ne ya gwada, amma bai taba magana ba, wanda ya taba jin maganan shi, Khaby Lame.
To kin gani.
Illa kin san shi, wani dan Afirka wanda a lokacin corona ya rasa aikinsa ne, ya zo lokacin da aka fara TikTok. In an yi abu ne kawai, misali ko kina zaune gelanke ya glass din mota ya nade, wani zai kiga ya ɗauka yanke shi, kuma sai ya zo ya ja glass din, abu mai sauƙi, kaza kaza. Shine mutumin da ya fara, har gobe ba mai arzikin shi a TikTok, shine ya fara kaiwa miliyan 100. Ba magana yake ba, ba tsaye yake nuna ba, komai ba. To inda zaka bi kai ma ka kirkiro da naka, kin ga shi irin nashi kenan.
Yanzu Zainab, kamar
Bai taba magana ba, amma duniya da tallata tallacen duniya ba wanda bai san da shi ba.
Kamar yadda kika yi maganan cewa arewacin Najeriya sun fi mummunan ɗabi'a a kafafen yaɗa zumunta.
Sada zumunta.
Saboda sada zumunta, because mu muna samun ƙarancin orientation da ake magana nan.
Ilimi. Akwai.
Farko in abin ya zo, kin shi ake yi, ana kyamatarsa, ba a nuna wa mutane amfaninsa.
Alfanunsa.
Kamar yadda kike maganan wannan, ta yiwu ta wasu ɓangare ana nuna musu wannan su ta kafan su wannan sada zumuntan za ku yi kaza, za ku amfana da kaza. Mu kuma namu sai a nuna mana cewa ai an kawo abin da zai lalata tarbiyyar mutane, zai yi menene, kuma fa ba hanawan zai yi ba fa wannan magana.
Ba zai taɓa hannuwa ba, sannan kuma mu ba za mu amfana ba, sai dai kaga wasu sun amfana, mu kuma muna nan.
Duk da dai na ga yanzu akwai wanda suke ƙoƙari wurin wayar da kan al'umma, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi.
Yanzu for example, kin ga ai arewacin Najeriya tana da jajircewa wajen addini, sannan kuma ta ɓangaren kudu suma suna da addini, musamman ta ɓangaren Yarbawa, ta ɓangaren addini na ina magana ta abin da na fi sani, ba wai ko addinin Musulunci ne kawai a arewacin Najeriya.
To ai babu ma addinin da zai fito ya ce ka yi fitsara da sauran, saboda ko Kiristanci idan kika duba akwai inda aka ce ka sa mayafi, ka yi wannan, ka yi wannan, ga yanda zaka zauna da mutane da sauransu.
To kin ga ta inda yanda ake fahimtar jihadi a arewacin Najeriya ba haka ake fahimtar shi a ƙasashen Yarbawa ba. Yanzu za ki ga wani Bayarbe ya tashi ya je ya naɗa bom ko ya kashe 'ya'yan wata da sunan cewa ya yi jihadi, kuma musulmai ne, kuma su ma suna tafiyar da addinin su, ko ba gaskiya ba? Amma mu a arewacin Najeriya za ki ga mutum ya je ya kashe kansa, ya je ya yi kaza, wanda jihadin nan ba haka ba ne. A zamanin Manzon Allah da aka yi jihadi har aka yi yaƙi, an yi yaƙi ne saboda ƙarancin lack of communication, ko ba gaskiya ba? Don wani saƙon in zaka tura sai ka yi shekara nawa bai isa ba. To in dai bai isan nan ba, kin ga akwai barrier communication da ake magana a tsakani, to shine yake kawo misunderstanding har a je a yi yaƙi. Amma na yi imani har ga Allah, inda a yanzu yanda aka samu ci gaba, wanda yanzu nan in kina wani ƙasa zan iya kiran ki in gaya miki manufana, ki san nawa manufan, ba za a yi yaƙi kamar yanda da ake yi ba. To yanda mu muke ɗaukan jihadi a arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya ba sa ɗaukan jihadi a haka. Ina magana cewa tunda an ce ranar mata ne, kowace mace tana da ɗa. Kuma abin da ya sa na kawo maganan jihadi, kashe-kashen da ake yi, maganan insecurity, duk ya shafi duk wani rayuwa, inda zai taɓa rayuwar ɗan adam ya taɓa rayuwar mace ya mace, ko ba gaskiya ba? To yanda mu muke ɗaukan jihadi, mu jihadi shine ka nuna halayenka mai kyau wa wanda ba bai san addinin ka ba, ka fahimtar da shi, shine jihadi, ba wai ka ɗaga makami ka je ka kashe wani ba. To shi yasa na ce miki akwai jahilci a cikin al'amura. Duk wani abubuwa da wani misbehavior da ake yi a ta kafafen yada Sada zumunta, akwai ƙarancin ilimi akan abun.
sada zumunta.
Ya kamata in abu ci gaba ya zo, mu kasance muna fara nuna amfaninsa kafin a nuna rashin amfaninsa.
To bari mu duba ɓangaren mu na ƙarshe a wannan shiri namu na musamman domin a ranar 'ya'ya mata na duniya. Rukayya. Akwai wani abu da mata ke fuskanta, wato na canjin ɗabi'u, yanayi da kuma yanayin da suke shiga, musamman a lokacin da mace ke al'ada. Duk da dai mai ciki tana fuskantar wannan, kuma ita al'umma sun san da zaman wannan, duk abin da ta yi za a ce tana da ciki. To amma akwai ɓoyayyen abu da ba a sani ba, shine lokacin al'adar mace. Yanayin ki, ɗabi'un ki na iya canza, wanda jama'a da dama ba su gane wannan ba. Yanzu misali, idan ina cikin al'ada, kina iya zuwa, maybe zan iya magaya miki wani abin da hankalinki ba zai ɗauka ba da sauransu, killa ke baki san me nake ciki ba. Ya ke ganin za mu bullo ma wannan al'amarin? Saboda mata da yawa an sha sakin su saboda wannan abu, killa namiji ya zo ko ya kwaso rana da sauransu, ya miki magana, kin faɗi ba daidai ba. Wani yanayi ya kamata maza su riƙa bi da mata a lokacin da suke cikin wannan yanayi? Idan ma kanwarka a gida ne, ko da baka gane ba, daga ran da kaga halinta ya canza, ka san cewa akwai wani abin da ke tattare da ita yake damunta.
To ai magana al'ada ba za a ce wai menstruation kenan, ba za a ce wai maza ba sani ba. Saboda idan ba uba ba ne, wa ne. Kin gane ne? Saboda hakan definitely an sani, kuma abu ne da ya zo kuma a shari'a na Musulunci, al'adar ta zo tana nan. So kuma gaskiya ni kana kan idan ina al'ada ina mood swing sosai, kuma natural ne, amma ke cewa kuma with time kin daina. So ni in dai fannin wai ma'aurata ne, I think what they need to understand is zan faɗa ma mijina, this is my kind of problem, idan fa wata na ya zo, kin gane?
To ai kin san, ban katse hanzarin ki ba, kin san kowane wata yakan zo da nashi. Killa wannan watan ya zo miki da farin ciki, wani bai zo ba, shi dai kawai killa ya gane cewa a yaya kike.
Eh, kisan me ne, akwai communication gap. Miscommunication shine matsalar abu da ke kawo an rashin kwanciyar hankali a zamantakewa, ko ba wai tsakanin mata miji ko ka tsani tsakanin kina matsayin ƙawata, kin gane ne? Idan akwai communication barrier idan zai kawo issues, kin fahimce ni? Shi nake shin ki in na fannin wai mata ne, irin mace namiji, tell your spouse, ni fa matsala ta al'ada na wata wata yakan canza, wannan kan zan iya farin ciki, wannan kan zan iya abu ne. In ka zo ka riske ni a wannan matsayin na, dan Allah dan Annabi ka bani space ina. In na fito daga space ina, daga abin nan musu ina, kin gane, wannan za a iya samun maslaha akai.
Because I believe cewa yanzu nan duk an waye, ba wai batun harkar, ko dai a ce akwai harkar rashin waye wannan dai, amma dai ya ɗai nesa, kin fahimce ni? Akwai wannan. In kuma a ce akwai, in ma kika magana in office space ne, ya ce eh, saboda me akwai abu guda ɗaya, wani bi da kunya, ni ba san ya mata muka ɗauki wannan abun ba. Kin gane, na je da ko in je Australia nan last week, ina colleague ina guda tana yi, ni ma ina yi fa, tana yi, sai ta sami ni a kunne, ta ce min, ɗan Brazil ce, Latino ce, ina yi wata ya zo ina yi, ban san kowa ya ji. San ce o ashe kenan, eh, ashe ba mu kai ba ne ke feeling, kin gane? Sai ce ta me, ta ce mace ni ma da zo am facing, ta ce ita ma tana, kin gane, san ga alama, okay, natural ne muna kunyar wannan abun, kin gane, irin ba mu so irin a san kana yi. To idan ko baka fidda ka sanin ba, and you are a Muslim, maybe a ce boss ɗinkin zai baki aiki ta ce cikin file, shi bai san cewa kina period ba, kuma ki hankali kina na kina irin a Muslim, zai iya sa ki samu query because you didn't tell him. Kin
To an baki manta ba, kamar yadda kika yi magana, al'ada ya shigo ciki, wanda iyaye suna nuna cewa idan kina yi ki ɓoye da sauransu, bayan kuma abu ne da duk mazan ba sun san da shi.
Sani. To if there's a way inda a ce akwai za a irin samu irin wani legal abu haka nan da kamar a ce doka ya makamata ce a yi mata wannan uzurin wata a kama ɗan ɗaga mata kafa, kin gane, in har kina al'ada ɗan ɗaga ki kafa.
Eh, a ce aiki an baki hutu da sauransu saboda yanayi.
Eh, ko kuma a understanding Saboda wani bi gaskiya ba mu expressing. I was surprised da matan nan na gashi wani she cannot express it, irin ta zo kunni na ta ce ba so a ji, kin gane? To abin ya zai mana kamar abun kunya ne, mu ko sirrin mu ne, a'a, this our own space. To saboda haka nan Mr. A will not know as a man, ba zai sani ba, kin gane? And then it will give us it can establishing problems muna. To inda a ce za iya dan ƙoƙari a dan sa mana shi akan cewa okay, yau idan mata na da duk wace, duk a wani wajen aiki.
Kin san da cewa Ni ko wurin aiki misali na je, in dai zan fito in ce maka, ba sai na ce maka al'ada ba, ciki na na ciwo kawai na ga baka ban hutu ba, raka ban san me yasa ba, ni zuciya na na bani akan mutum mugu ne, illa bai san me nake ciki ba. Saboda irin wannan ma yana iya sa ni a nawa ɓangaren nakan iya aje wani abin da illa zan maka mai mahimmanci. Saboda nakan kalle ka a matsayin baka damu da lafiyata ba, kana yi min mugunta, ko kuma in mace ne ma ina ganin zafin ta ce ita ma tana yi, ta san me nake ciki da sauransu.
To kamar yana shi miscommunication ne kuma, kin gani, kamar ni ma last minute tafiyan nan, they never see me like that. I was so dull, ina magana ma da kyar, sai bayan gama sai suke lafiya, na ce I'm not fine. Kin gane, amma ita da kalilan matan ne kan ce
Za su fahimta ma me kike ciki.
So gaskiya lack of communication bi muna, we find it difficult to express this is what we are into. Kin gane, an kuma sani.
Malama Amina, wasu da dama sukan ce mace yadda take cikin wannan yanayi da sauransu, da zai kyauta a ce yadda ake ba da kyautan kwaroron roba ya kasance shi ma tsimma, wato irin pad ɗin nan kenan, ko kuma in ce kunzugun da mace za ta yi amfani da shi wurin al'ada ya kasance kyauta, saboda akwai macen da killa ba mata da aikin yi, wata ba za ta iya siya ba, killa iyayenta ba za su iya siya mata ba. Ya kike ganin wannan abu da mata da yawa suke gani ya kamata a ce an kirkire shi, da a ce kyau kwaroron roba ne ake ba da shi kyauta, ya kamata a ce shi ma wannan abun ana ba wa mata kyauta domin tallafa musu?
Eh to, kin gani, a wannan abun ko akan wahalar access na wasu samun abun amfani da shi wajen al'ada, shi sa kika gani mostly zan yi magana a kan kaina ne, ƙungiyar da nake aiki da ita mun fara da wasu kungiyoyi da ke ƙetare, muna wasu garuruka ƙetare, outside the country, mun fara duba yadda zamu, akwai forms da za ka yi creating, safe pad da za ka yi wanda ke da kanki za ki iya yi, ba sai lallai kin saya a waje ba.
Kin siya ba.
Kuma za mu fara yin base camping in daga ending of October ina za mu fara ɗiban kamar mata na rural communities kamar 30 haka, mu koya musu yadda za su iya yin wannan local pad in su using, kuma is safe.
Ba to kina nufin yadda za a yi amfani da shi ba tare da sun sa kuɗin sun siya wani abin da za su yi aikin da shi ba?
Tabbas, saboda me, yau ko da an zauna an kwan ana tashi akan cewa a taimaka, guda nawa za a ba su da har zai taimaka? Akwai waɗanda suke yi sau biyu a wata, farkon wata irin na ƙarshen watan ce yana ƙetarowa wani sabon wata, kuma ƙarshen wata su sake yi. To wani irin donation zaka ba ma wa'annan pad? Yanzu nan mai ya haura, balle pad. Pad is very expensive yanzu ma waɗanda ba su da shi. Su abin ga wasu, wata za ta gani da ta ɗauka ta saya, gara ta ɗauka ta saya abin da za ta sa a ciki. Kuma with the current economy dole kowa ya tunanin haka. So idan amma ka samu abubuwa da waɗanda they are around you da zaka iya yi, ka samu wannan tsaftataccen pad da kai da kanka, kuma bai wani ba kai ba sai ka wani je nan ka saye nan ka saye nan ka samu ba. A ganin mu mun zauna mun dudduba, saboda ba zan ɓoye miki ba, in ce shekaru 2 da suka wuce ba zan iya ƙirga miki pad miliyan nawa muka Yi donating ba. Kuma still there are still more demands. Kuma idan babu kuɗi ma wannan abin nan, in ba inda zaki je ki ɗauko ki ce, "Eh, to gashi, bari in ida ba da 1 million, 2 million pads ina across Nigeria" ba. Dole you have to sit down bayan kin donations, kin donations, kin gaji, you go back to your drawing board, ki gani me, what is another method to bring Da za a samu dai pad ya kai ma kowa.
Wadda hanya za a bi.
Because trust me, idan muka ga kare wannan abu ne, ni ma it's safe. I don't need to go and buy any pad around. I can use it. Eh, irin wa'annan abubuwan gaskiya da mun fara, kin san komai da gwamnati paperwork ne. To mu within us as an organization, mu ma muna paperwork, mu tabbatar da cewa za mu iya yin wannan abu mu bayar. Ba sai mun gama tura gwamnatin ba akan, "Okay, these are measures," mu kuma ba mu riga mun establish, mun san tabbas is it safe to use, is it not safe to use. So yanzu nan bayan mun gama training ɗin nan, we can extend hands to gwamnati mu gani yadda su ma za su iya A yi.
Za su shigo ciki.
In ba haka ba, processing, we need to be sure that it can fly.
A ƙarshe zan dawo gare ki ne, Zainab, domin da ke za mu nannaɗe taburman shirin. Mun yi magana akan cewa irin wannan yanayi da mata ke shiga ya sha kashe aure, wani ma ya saki matar shi ba tare da killa ya duba yanayin da take ciki ba. Shi yasa ina ga wani lokaci hadisi ma zo, kada ku saki mace cikin al'ada. Killa yana iya yiwa za ta gaya maka ma abin da ba shi ba ne a wannan lokaci, ko kuma za ta iya yin abin da killa ita kanta ma sai bayan ta yi za ta tunanin a'a, yau a cikin hankali, saboda yana faruwa. Ke kanki na iya yin wani abin ki ce, "Ni fa ban ma san yadda aka yi na shi ba." Kuma idan kika duba kanki zaki ga lokacin killa kina al'ada. Wani kira zaki yi ga al'umma, musamman mazan da suke tare da mata da ma iyaye? Dan wani lokaci iyaye ba ruwansu da kina al'ada, killa kin yi wani laifi da sauransu, ba su duba yanayin da kike ciki ba. Wani kira zaki ga al'umma akan haka?
Shi yasa in yi kodiyaushe nake cewa a kodiyaushe an fi nuna cewa mace hakkin kin nan in kika yi wa ɗa namiji kaza ne. Ai yawanci malaman addini ne ya kamata su sanar ma da wannan, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta faɗa. Ta faɗi ga yanayin lokacin da in muna al'ada ga halin da muke shiga. Wannan ba wai sabon abu ba ne ko kuma a ce wai a'a, civilization ne, a'a. Tun fil azan matan farko sun kasance cikin wannan yanayin. Saboda haka su malaman addini ne ya kamata su rinka gaya wa iyaye da mazaje cewa idan kun ga matayenku suna cikin irin wannan halin, to ku tausayawa ake so. Ana son a nuna soyayya wa 'ya mace ne a maimakon jahiliya da suke kyamatan 'ya'ya mata. To ku janyo su cikinku, ku nuna musu tausayi saboda halin da ake ciki, ko ba gaskiya ba? Sannan kuma ta ɓangaren gwamnati, ina ganin cewa tattalin arziki ma yana shafan wannan al'amari, kamar yadda ita Hajiya Amina ta yi magana cewa za su koya wa mata yadda za su yi abin nan. Ko kun koya wa mata, in gwamnati bata taimaka wajen tattalin arziki ba, material ɗin za ku dawwama cikin ba wa mata material da za su rinka yi don su sama wa kansu wannan kariya? Dole kin ga tattalin arziki yana shafan rayuwar 'ya'ya mata, sannan kuma insecurity yana shafan rayuwar 'ya'ya mata. Saboda haka gwamnati za ta dole sai ta shigo cikin wannan al'amari. A yaushe ina wannan maganin cewa gwamnati idan ta tashi, in dai ta tashi tallafawa, to 'ya'ya mata ne za ta tallafa gaskiya, tunda duk wanda kika gan shi dan wata ce a duniya, kuma mijin wata ce, kuma baban wata ce. To saboda haka, kamar yadda ta ce, in ka ilmantar da 'ya mace ɗaya, kamar ka ilmantar da al'umma ne ko duniya ga baki ɗaya. Gaskiya ne haka ne. To saboda haka ni ina kira ga mazaje, wannan yanayin da mata suke ciki, wallahi ni mai maganan nan haka yake mu. Idan na tashi, hatta 'ya'yan da na haifa a ciki na haushin su nake ji. Sai na zo na kasance na yi hakan, sai in ji daga baya sai in ji cewa na yi abubuwan da bai dace.
Wato dai zama rayuwa kawai a fahimci juna, a san yadda za a tafiyar da juna.
Saboda haka ya mace tana in tana wannan yanayin tana buƙatar tausayi Da kulawa.
da kulawa. To Allah ya samu dace.
Amin ya
To madalla masu sauraron mu daga wannan kafa ta wato Trust Radio, inda ake samun mu a Radio Garden ko kuma trustradio.com.ng. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na musamman domin tunawa da 'ya'ya mata wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. A madadin su waɗanda suka tallafa wurin gabatar da wannan shiri muka gabatar da tare, irin su Zainab Muhammad Bununu da kuma Amina Sani Minal, sai Rukayya Muhammad Dambowa. Sunana Zainab Alkali Yar Baba da na jagoranci shirin nake mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya, mun bar ku lafiya.